Barham Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Wato a baya Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, bayan ya gama sifanta mana wato waɗansu ba'arin sifofin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce to bari in gaya muku yanayin girman kansa. Ya ce wa hamatuhu uzuma, kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da girma ƙwarai, li sha'rin tarajjulun, sannan yana da tajiya a cikin gashinsa, wato annabi ne mai babban kai mai tajajjen gashi. Kawaici yana daga cikin ɗayan rukunan walitta guda huɗu. Baitul wilayati qussimat arkanuhu sadatuna fihi min al-abdali ma baina sumtin wa atizalin da'imin wal ju'i was sahrin nazihil gali. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsawon kawaici ne, har yana faɗa a hadisi man samata naja, wanda ya shiru ya tsira. Bawa yaksha'u, wato motsin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da natsuwarsa, maganarsa da shirinsa yana nuna maka tsoron Allah. Da'iman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama motsinsa da natsuwarsa tana karantar da bayi cewa shi mai tsoron Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi ne zanuhu, kaga damuwoyi ko bakan ciki irin na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to mausulatun wa yani abar sadarwa ce, muhtajatun mausulatun muhtajatun bi tafakkurin fi imali aqlihi fi hali yatawassala ila halliha. Bakin cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abar sadarwa ce, wato abar buƙatarwa ce zuwa ga tafakkuri wato a cikin a zatin Allah, ko kuma bakin cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar da shi, yana buƙatantar da shi wato a cikin aikatar da hankali a cikin wannan damuwa, domin ya sadar da shi ya zuwa yadda za a warware wannan damuwa ɗin. Domin bayan Allah suna faɗa, at-tafakkur wal i'tibaru min abdal ibadatul abrar. Tunani da yawan lura yana daga cikin mafi girman ibadun kubutattun bayi zababbu a wurin Allah. Har ma suka ce a tafakkur sa'atin abdalu min ibadati 70 sana. Tunani na sa'a guda ya fi ibadar shekara 70. Duk mutumin da Allah ke so ya zaɓa, to sai kaga Allah ya kawo masa dalilai na zama cikin ɓacin rai. Shine wannan ƙiyayyar maƙiya da irin maganganunsu da kalmominsu, domin Allah ne ke so ya tara maka wutar baƙin ciki domin motar tafiyar ka te ƙarfi, gwargwadon zafin wutan mota, gwargwadon ƙarfinta, gwargwadon ƙarfin tafiyarta. To idan wutar ƙiyayyar maƙiya ta huru, to sai wuta ta motar zuciyarka sai ta zafi, sai kaga tana da ƙarfin tafiya zuwa ga fadan Allah Tabaraka wa ta'ala. Suka ce to mai baƙin ciki, mai zama cikin baƙin ciki irin wannan, yana yanke makamai, makaman da sai an yi wata guda, makaman da sai an yi shekaru za a kai, to shi a wata guda yake yanke su, saɓanin wanda shi kullum cikin jin daɗi yake, komai ya nema ya samu, kowa yana yaban shi, kowa yana son shi, sannan kuma bai da baƙin ciki a zuciyarsa. To wannan sai ya shekaru kamun ya yanke waɗannan makamai, amma ma'abocin baƙin ciki a wata zai yanke su.
Mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.